Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 24 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi Python. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan Python tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani ne akan indexing a cikin Python. Yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan replace a cikin Python. Yadda mutum zai replacing wata data da wata data a cikin Python, yau shine abin da za mu koya insha Allah. So I'm going to give example da zan ba da. Let's start with A. Kamar da muke just creating variable now, mu ce A is equals to, let me say, Ahmad Aminu Ahmad. B is equals to, let's say, Zamfara State. So now let me run it. Let me run it. Yanzu ina so yi replacing Ahmad ya koma Ibrahim, for example. That's what we are going to do. So to do that, zan yi taking variable ne kawai na Ahmad in ce dot replace Ahmad dot, sai sa function na replace, Ahmad dot replace, kawai sai open bracket. So za ka yi passing parameters guda biyu. Abu na farko, abin da kake so ka canza. Abu na biyu, canjin da kake so ka yi. So ina so in canza Ahmad, that's first abin da nake so in canza. So na ce variable a dot replace, so I'm going to see Ahmad, then you put comma, sai kai passing me kake so ka canza Ahmad into. Sai in ce I want to change Ahmad to Ibrahim. So now if I press enter, it will bring back A into what? A is Ibrahim Aminu Ibrahim. So ya canza ma Ahmad into A, into Ibrahim. So wannan shine. Idan ina so in canza ma kalma ɗaya, misali ina so in canza wannan A in, ina so in canza ta to maybe, okay, let's not just see the A, let's see D. Muna so mu replacing D da DU. Then when we click it, it will turn back to Ahmadu Aminu Ahmadu. Or maybe muna so mu cire wannan U in U, muna so mu replacing U to space. I'm just going to pass space kawai. Muna so mu replacing U to space, so it's going to be Ahmad Amin Ahmad. So wannan shine yadda ake replacing. So in muna son for Zamfara, muna so mu canza Zamfara, muna so mu ce maybe A equals to B replace, then sai mu ce Zamfara comma, muna so mai da Zamfara ya zama Sokoto State. Then when I execute, zai ba mu Sokoto State. Mun canza Zamfara to Sokoto State. Wannan shine yadda ake replacing a cikin Python. Duk abin da ke so ka replacing, kawai zaka danna variable in dot function na replace, sai ka yi passing abin da ke so ka yi replacing da abin da ke so ka yi replacing da shi. So wannan su ne abu biyu da za ka saka, sai ka sa su, sai ka canza. So wannan shine kamar da kuka gani, mun replacing B replace Zamfara to Sokoto, mun replacing nashi to Sokoto. So we can do a lot da muke iya yi a cikin wannan replacing in. Duk lokacin da muke so mu replacing string, mu canza shi zuwa mu canza wani abu daga ciki zuwa wani abu, muna iya yin wannan using wannan replace in. So insha Allah ina jin nan za mu tsaya cikin wannan video. Da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.